أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 1 ga watan 6, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 21 ga watan 11, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Muna karatu ne a wannan masallaci mai albarka wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke babban birnin Lafiya, harkwatan jihar Nasarawa. A satin da ya gabata mun ƙara shi babin da malam ya yi mana game da haramcin ƙarya, wanda kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, giba haramun ne, amma akwai giban da ya halasta wanda mun karanta a babubukan da suka gabata. Shi ma ƙarya haka ne, ƙarya haramun ne, amma akwai ƙaryan da kuma ya halasta. Shine babin da za mu tashi yau, shine babi na 261. Mala ya ce babu bayanu ma ya juzu min alkadhibi, babin da zai mana bayanin ƙaryan da ya halasta mutum ya yi. Amma ƙarya gaba ɗayansa haramun ne. In an ce ƙarya sai ka ce haramun ne, amma akwai ƙaryan da ya halasta. Misali, kamar wani ya biyo wani zai kashe shi, sai ya ɓuya, ka san wajen da ya ɓuya, sai ya zo yana tambayan ka, ya Allah, ka ga wani mutum mai kala kaza, mai kala kaza? Sai ka ce a ban gan shi ba. Ko kuma ka ce mai kala kaza, ka bi ta nan yanzu ya bi nan a guje. Kaga wannan ƙarya ka yi, amma wannan ƙaryan ya halasta domin ka kubatar da rayuwar shi. Hasali ma idan ka gwada yanda yake, duk abin da ya faɗi shi shari'a ya ɗaukan mataki a kanka. Ina ba ta mun fahimta. Kaga wannan zahirin sa ƙarya ne, ka faɗi abin da ba haka ba ne, amma shari'a ya da ka haka don ka kuɓutar da rayuwar wani. Ina ba ta mun fahimta. Ɓarayi ne sun zo gidan wani, suka tambaye shi ina kuɗi, ya ce babu kuɗi. Baka ajiye kuɗi ba? Ya ce babu, ko sile ban ajiye ba, abin da yake jikina ɗin nan shi yake jikina. Alhali kuma ya ajiye kuɗi a cikin safe. To kaga wannan ƙaryan, ai dole ka ce wannan ƙaryan ma ba haramun ba ne ko? Amma ƙarya ne, ƙarya ne, amma bai halasta ba. Ai Ya halasta. Ina ba ta mun fahimta. To irin wa'innan ƙarerraki ya halasta, shine wanda malam ya kafa mana babi ko ya mana babi a game da irin wannan ƙarya ya halasta. Malam Imamu Nawawi ya ce ilam ka sani annal kadiba, lalle ƙarya, wa in kana asluhu muharraman, asalin ƙarya haramun ne, fa yajuzu fi ba'd al ahwal, ya halasta a wani hali, a wani shashin wani hali, bi shurudin aru adahutuma bil kitab fi kitab al askar. Mala ya ce da sharadin da wasu sharadai, amma wanda na yi bayanin su filla filla cikin kitabun azkar. Wa mutasar zalika, mala ya ce na takaita kan annal kalama, lalle shi magana wasilatin ila al maqasid, tsani ne zuwa ga abin da ake nufi. In ka yi nufin ƙarya ne na yaudara, to wannan abin da za ka aikata wasila ne zuwa ga wancan. Malace fa kullu maqsudin mahmudin, dukkan wani manufa da in mutum ya da aibe shi, yumkinu tahsiluhu bi ghairi kadhibin, ya harumul kadhibi fihi, ya zama dole a tabbatar da shi ba tare da ƙarya ba, wanda ƙarya, yin ƙarya a wannan lokacin haramun ne. Ina ba ta muku inda a tabbatar da abin ba tare da an yi ƙarya ba, to wannan ya halasta. Amma ba ƙaryar da mutum zai wa budurwansa cewa yana da kuɗi, in ya aure ta ba wani wahala, shi ya aro aron mota, ya kaza ya kaza, a banda irin wannan ƙaryan, banda irin wannan, saboda ƙaryan ba na ƙaramin lokaci ba ne, ƙarya ne wanda da a jima. To yanzu wannan ƙaryan da a iya ƙure ta. Ina ba ta mun fahimta. Don da dama da a samu matasa yana neman yarinya sai ya je ya ari mota, ya je ya ari mashin, ya je kai akwai jihohin da ma ake ba da hayan kaya na mata da na maza, sai karɓi hayan kaya kwana ɗaya kwana biyu, ya canza adonsa ya je wajen budurwan shi. Ko yana son ya auri wata 'yar mai kuɗi, amma yanzu ba yanda zai yi ta saurare shi sai wannan ƙarya ɗin, sai ya ari aron kaya, ya nemi hayan kaya, ya nemi hayan mota, har waya ma a wasu guraren ma ana karɓan hayan waya. Da ga shi da wayan miliyan 1 da wani abu, kai tsammanin na shi ne a haya ya a ranar kwana 2 ko na kwana 1. To kaga ai in kace wannan ƙaryan haramun ne baka yi kuskure ba, saboda ana nema da ƙarya, ko Hausa sun ce ana nema da ƙarya, amma ba a zama da ƙarya. Akwai wani bawan Allah a tenuwa ɗin Shagari na ƙarshe, yana hulɗa da wani babban mutum a Bauchi, yana son ya auri wata 'yar kwamishina ne, ya rasa yadda zai yi. Kawai shi kenan sai ya je ya ari fijo irin na da sabuwa, ya je ya ara. Allah taimaka ta saurare shi, har aka ci gaba da hira. Duk lokacin da zai zo hiran zai haɗa goma na arziki, zai nemi aron kaya sa. To ƙaryan da ƙaryar da zo ƙarshe sai aka ɗaura aure. Ya je ya gwada wani gida na abokinsa, cewa wani gida zuwa tare, amma su al'adansu mutum sai ya zauna da matansa na wani lokaci a gidansu na garo tukuna da koma gidan da suka amince, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, da ta fahimci ƙarya ne a nan auren ya watsa. To irin wannan ƙarya haramun ne, saboda ba ƙarya ba ne wanda yake da lokaci zai kawu, a ƙarya ne wanda in an riga da an yanzu yanzu za a iya gane ƙarshen ƙaryan. To irin wannan ƙarya haramun ne. Irin wannan ana buƙatan ka faɗi gaskiyanka. Ina fata mun fahimta, Allah ya sa mu dace. Malam ya ce fa kullu maqsudin mahmudin yumkin tahsiluhu bi ghairi al-kadhibi haram al-kadhibi, wa in lam yumkin tahsiluhu illa bil kadhibi jaza al-kadhib. In abin da ake ba zai tabbatu ba kuma alkhairi ne ga al'umma sai an yi ƙarya, to yin wannan ƙaryan ya halasta. Ina ba da mun fahimta. Shi da kawai misalin da muka faɗi a farko, Mutum ne ya biyo ni da gudu, ka san cewa lallai idan suka haɗu da wannan mutumin da ya kashe shi. Sai ya zo kawai sai ya shiga cikin gidanka a guje. Sai aka zo a tambaye ka, wane kaga wane mai kaza kaza ya wuce? Ya halasta ka ce yanzu yanzu ya bi can lungun. In sun bi wannan lungu a guje, ka ce masa to ka nemi gurin gudu kuma. Kada su sake dawowa su ce za su yi binciken kwakwaf. Kaga wannan ya halasta. Ina fata mun fahimta. Na'am. To ina ƙaryan kuma da mutum zai yi ma jami'an tsaro? Misali an tsara wasu ne ana musu fashi. In ya faɗa ma jami'an tsaro su je, ba za je ba. Kuma an ɗauke su akan wannan aikin ne. Ya halasta ya zo a guje ya ce ma jami'an tsaro an yi hatsari ana neman agajin ku, zai shiga tsakiya. Ya halasta? Na? Ya kamata, to in ya faɗa musu gaskiya ba za su je ba. Da ce magazin ɗinsu ba full magazin ba ne. Da ce kwamanda bai tura su ba. Da ce kaza, da ce kaza, ya halasta? A dama ai shi a tunaninsa in ba zai kai tsayen ba to ba za a yi ba ta kashi ba. Bai halasta ba. Bai halasta yawan nan ƙaryan ba, saboda in ya faɗa musu suka je, in a lokacin ana fashin ne an kwantar da wasu, to in ba wani kwala ba da a rasa rayuka fiye da yadda ake tunani. Bai halasta irin wannan ƙaryan ba. Da ko wasu wanda suna ganin ya halasta, bai halasta ba, da a iya rasa rayuka. A faɗa musu gaskiya, in ba za je ba ya rage musu. Ina ba da mu da a irin wa'innan ƙarerraki suna nan biya wanda wasu sun halatta wasu ba su halatta ba. Wannan da yana kawo mana a shimfiɗa ne a kaɗan daga ciki. Na'am. Mala ya ce, summa in kana tahsilu zalika maqsudun mubahan, kana al-kadhibu mubahan. In abin da ake so a cimma tabbatar da shi halas ne, to ƙarya a wannan lokacin da ya zama halas. Misali, kai da kake da mata, ta rikice maka cewa yau ɗin nan fa ba za ta ci tuwo ba, a ba wani abincin da ta ci sai nama. Ka lallaɓe ta, ka lallaɓe ta, taƙi. Yanzu kai mata ƙarya nan ya halasta, ce ki yi haƙuri, bari mu je kasuwa mu gani, ko bari in je wajen aiki in gani. Ka je ka raka da wurin ka ɓace, ka ce kai, tun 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 nake jiran wane ya kawo mun kuɗi, har yanzu bai kawo mun ba. To na ga da akan in zauna haka har lokacin abincin rana ya ƙure, bari in zo mu yi shawari me ya kamata a ci. Sai ka san da za ka yi ka lallaɓe da ka lallaɓe ta abin da kake nufi, ya ce sai kaga ta karɓa a cikin me, a cikin zaman lafiya. Kaga wannan ƙaryan ya halasta. Don da dama da a samu haka na faruwa, don mata dangin yara ne. Wani lokaci kawai za ta rikice maka, tsohuwar mata ne ba za ta rikice maka. Ce ita kaza in ba kaza ba yau ta bar gidan nan kenan. Ina ba da mata, ana samu haka dole. Mu san irin yadda muke zama da mata. Ba kowane abu ne matan ta maka da aka fusata, ya ka gama fusatan ta gudu kuma ka zo kana ba da kana kamun kafa wajen gwaggwanayenta. Kaga tun kafin a je wajen wannan yanayi din, ka san yadda za ka yi kamar ƙaryan da ya halasta. Ina ba ta mun fahimta, Allah ya sa mu dace. Na'am. Mala ya ce fa in kana wajiban kana al-kadhibu wajiban. Idan abin da ake so a tabbatin wajibi ne, ba zai yi ba sai an yi masa irin wannan ƙaryan, wajibi ne a yi wannan ƙarya din. Fa iza tafal muslim min zalimin yuridu qatlahu. Malam ya ce idan mutum ya buya wani azzalimi yana nufin ya kashe shi, aw akaza mali, ko yana son ya karɓi dukiyarsa, wa akfa malahu, ya ɓoye dukiyarsa, wasu ilal insanu anhu, sai aka tambaye wani mutum game da shi, wajabal kazu bi ikfa'ihi, ya wajaba ya ƙarya dan ya ɓoye shi. Kamar misalin da muka faɗa baya ko, kun ga shi ma malam ya kawo wannan misalin. Cewa wani yana son ya kashe wani sai ka ɓoye shi, sai aka zo aka tambaye ka, ko kuma ya ɓuya wajen ka, ba za ka ce ga ya can ya ɓuya kashe shi ba. A'a, sai kai masa ƙarya, kai kuma ya rage maka. In ka ce ba ga shi ba, dai ce kai, to ala baka nan ne ya shiga, bari shiga leƙa. To kaga sai ka san ƙarya da zaka ce yanzu yanzu nan kamar da shiga ya bi shan.
Ko ba tare da kana yi kana waige kana dariya ba. In dariya ne sai ya ɗauke ka a wasa kake yi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa kaza law kana indahu wadi'atan, sannan inda zai kasance a gurinsa akwai wani ajiya, wa arada zalimu akazaha, sai wani azzalimi yana son ya karɓa, wajabal kazbi ikfa'iha, ya wajabe ya ƙarya domin ya ɓoye wannan ajiyar da yake gurinsa. Wal ahwat fi zalika kullu an yuwari dukkan wa'innan abubuwa din ya halasta mutum ya tauriya ga abu na gaskiya man sai ya ɓoye. Mu duba mu ga manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda matsala irin na munafukai, manzon Allah inda ya je yaki ya faɗa masa abbansa cewa da mu nafi kaza mu je mu yaki, sai munafukai kuma sai su samu kafirai su faɗa musu ko su tura a faɗa wa mutanen garin. Sai manzon Allah ya ringa ɓoye wajen da zai je. Inda aje yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dai ce da waje da aje guri kaza kai tsaye ba, sai manzon Allah ce da mi ta guri kaza. Kawai idan manzon Allah ya kama hanya sai ga manzon Allah yayi kwana yayi wani hanya daban. To irin wannan tauriya din ya halasta. Mala ce wa ma'anar tauriya, ma'ana abin da ake bi tauriya an yaqsida bi ibaratin maqsudan sayya laysa huwa al-kadhib bi nisbati ilai, shine mutum ya rufi da wani ibara wanda yake nufi ingantacciya wanda babu ƙarya a cikin ta, wa in kana kadhiban fi zahirin lafzi, wanda ko da a zahirin lafazin ƙarya ne, amma dai ana nufin da aje gurin amma ba a faɗo wajen kai tsaye ba. Ina ba da mun fahimta. Kuma wannan taurin yana da yawa haka, ko a yanzu ana samun riski haka. Wani ana ganin mai kuɗi ne ya yi magana da abokinsa, ai ƙarfe kaza ka zo gidana mu haɗu, shi kuma saboda akwai hikima, saboda yanzu babu aminci, in ya zo ƙarfe 8 ɗin sai in ya neme shi sai ya ce masa ka zo waje kaza ina nan, ya bar wannan gidan kenan ya koma wani guri na daban. To duk irin wayannan abubuwa ya halasta saboda ana nufin wata manufa wanda da kasance maslaha. Allah ya sa mu dace. Mala ce wa binisbati ila ma yafhamuhu al-mukhadibu, in an danganta a yanda wanda ake magana da shi dai fahimta, walau taraka al-tawriya, ko da an ba tawriya din, wa atlaqa bi ibaratil kazibi, ko da an yi idlaki din ƙarya na kai tsaye, mala ce balaysa bi haramin, ba haramun ba ne fi hadha hal, a wannan hali din. Mala ce wastadalla ulama bi jawazil kadhib fi hadha hal, malamai sun kafa dalilin yin ƙarya ya halasta a wannan hali din bi hadisi Ummi Kulthum, da hadisin Ummu Kulthum radiyallahu anha, Allah shi ƙara mace da annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ta ji manzon Allah yana cewa laysal kazibu alladhi yuslihu bainan nasi, ba ƙarya ba ne wanda zai yi maganan da zai sulhunta tsakanin mutane. Kaga wasu mutane ba su magana, sun samu matsala tsakaninsu, to yanzu sai kai wani maganan da ƙarya ne domin ka daidaita tsakaninsu. Manzon Allah ya ce ba ƙarya ba ne wannan. Ina ba da mun fahimta. Sun samu matsala ne tsakaninsu, sai kana cikin tafiya sai ka da ɗaya daga cikin sai ka ce yanzu yanzu ko na da wani, ya ce ya kwana biyu ma bai ganka ba, ya ce in gaishe ka na haɗu da kai, ya yabo mai kyau a kanka, yana sai ka rabu da shi, sai ka je ka samu ɗayan shi ma ka ce yanzu yanzu muka haɗu da wane, ai ya ce ya kwana biyu bai ganka ba, ya ce ma na ganka in gaishe ka. Kaga suna haɗuwa ya da su yi, da su yi sallama, da su yi musaba, da su yi maganganu. Kaga irin wannan sulhun ya halasta. Haka sulhu tsakaninka da matanka, in an ce sulhu shine wani ajiye hakinsa, wani ajiye hakinsa, a haɗu a tsakiya. Mata da miji sun samu damuwa, to yanzu kana son ka yi sulhu, duk wani maganan da za ka yi ko da ƙarya ne ba mai yawa ba, ya daidaita tsakaninsu ya halasta. Ina ba ta mun fahimta, musamman tsakanin mace da miji. Mala ce ya manzo Allah ce fayarmi khairan, ya hada su akan alkhairi, Aw ya qula khairan, ko kuma ya faɗi alkhairi ma dukkan su yanda za su yi su haɗu. Manzo Allah ya ce wannan ba ƙarya ba ne. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗu akan inganci wannan hadisi. Zada Muslimun, Imam Muslim ya ƙara fi riwayatin, a riwayansa, qalat Ummu Kulsum, Ummu Kulsum ya ce walam asma'ahu yurakkisu fi shay'in, ban ji manzon Allah yana rangwame akan kome ba ne mimma yaqulun nas, game da abin da mutane suke faɗi, illa fi talasin, sai akan wasu abubuwa guda uku. Ta'ani abin da take nufi alharbu, yaƙi. Wasu sun zo da su yaƙi al'umman musulmi. Al'umman musulmi sun yi ɗamarin, sai aka tambaye ka yaya yawan kafiran yake, ce kai ba su da wani yawa, kawai mu zage damtse. Kaga wannan ka ƙarfafa su. Amma ka ce kai ka gansu kuwa, cap, ai ka yi tsammanin wasu aljanu ne. Kaga duk ƙarfinsu ne sai kasance sun yi ƙasa a gwiwa. Amma da ka faɗa abin da zai zaburantar da al'umma wajen yaƙi a lokacin da abokan gaba suka kawo musu hari, domin zage damtse, wannan ya halasta. Wa islahu bainan nas wal islahi bainan nas, da kuma sasanta tsakanin mutane. An samu damuwa, to idan an yi ƙarya domin a daidaita wasu a lokacin da aka samu damuwa, wannan ya halasta, domin ba a san tsakanin musulmi da musulmi a samu damuwa. Sai sa musulmi na gari duk abin da zai kawo matsala ba ma tsakaninsa da musulmi ba, a tsakaninsa da wanda ba musulmi ma ba ya san matsala ya zo. Wannan shi ne karantarwa addinin musulunci. Sai sa manzo Allah ma ce musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba, ba zai miƙa shi a zalunce shi ba, ba zai tabar da shi ba. Sabon manzo Allah da suka rayu akan haka sai suka so junansu. Mu kuma me yasa yau da aka ga mutum kuna sallah masallaci tare amma kuma yana kyashin ka, ba sai ga wani alkhairi ya same ka, ba sai baka alkhairin ba, a'a wani alkhairin ma ya same ka bai so. Ko malamai suka ce wannan yana daga cikin sharrin rashin daidaita sahu. Manzo Allah ya faɗi, manzo Allah ya ce ku daidaita sahu, ku cika, ku hada diga-digan ku, Allah ya saban da tsakanin zuciyanku. Da kuna sallah masallaci guda amma wani na jin haushin wani. Ana sallah masallaci guda da ka ga matsalan da bai taka kara karya ba, ya ce shi kowaye bai sai sa yi magana ma wani ba, ya ce shi ne tsakanin sai dai su haɗu a gaban Allah. Alhali kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa duk wa'inda suka kwana uku wani matsala ya shiga tsakaninsu ba su magana a matsayinsu na musulmi, in sun mutu a wannan halin duka su yan wuta ne. Manzo Allah ce mafi alkhairi shine wanda ya fara yin sallama matsayi, kai ma sallama bai amsa ba ya riƙe mushi. To wani ba yana rayen ba, a'a ya rasu ma, amma ba dai tausaya mushi ba, wai saboda suna gaba. Wani ma zai tare ƴaƴansa ne ce daga yau ba yau ba muna gaba da wani, kar ku kuskura ku sake magana da zuriyarsa har yau mu tagabuni. Kaga wannan bai san menene musulunci ba, in ma ya sani ya jahilci musulunci. A tsakanin dan uwanka musulmi a ce kuma har ya maka wani abin da ba za ku yi magana ba. Wani sahabin manzon Allah fa ya zo majalisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da ya fita sai manzon Allah ya ce wani dan aljanna ne. Sai wani sahabi ya ce ina ta bibiyan sanga aikin da yake mu ma muna yi, amma me yasa manzon Allah ya ce shi dan aljanna ne? Sai ran ne ya ce masa dan kawo maka ziyara gidanka. Ya ce to ba komai, sai kawo masa ziyara. Bayan su gama iya kwanakin da zai yi, ya ga ba wani abin da ya canza wanda yake, sai ce bari tambaye ka, da ka zo ka fitar ne daga majalisin manzon Allah, manzon Allah ya ce kai dan aljanna ne, amma ni na binciki duk ayyukan da kake yi ɗin nan mu ma muna yi. Sai ce to bai san Ko akwai abu ɗaya wanda shi yake yi, shine bai taɓa kwana da wani a zuciyarsa ba. Da aka je aka faɗa wa manzo Allah, manzo Allah ce da wannan ne Allah ya bashi aljanna. To amma kai kana ganin wani yayi sabon mota yana zuwa masallacin ku, kai kana jin haushi. Haushin ma ya gagara ka ɓoye a zuciyanka, ka sa matayin motan kusa. Haushin ma ya gagara tsayuwanka ka ɓoye a cikin zuciyanka, ka je ka haɗa baki da malamin tsubbu wai a lalata motar. Wai a lalata motar. Da akwai wani addu'an da malaman tsubbu suke yi, in ka nemi kara irin karan nan, gwangwala, gwangwala, ai mun san gwangwala. In ka ɓara guda ɗaya mai faɗi, akwai wani ayoyin da ake rubuta da wani surkulle, in ka je ka sa a cikin motar mutum ba za ta tashi ba sai dai ta lalace. Wai mai yin wannan musulmi ne? Mai yin wannan ɓoye musulmi ne? Ina da manzon Allah karantar da sahabbansa musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba. Wai fa yanzu ana samun wanda ma shi yana zaman wannan ne. Kawai ka zo ka ce masa ana son wani ya bar gari, ya ce ba komai, nawa da aka biya? Ana son wani a masa kurciya. Wani bawan Allah ya zo gida ya kawo abinci, cefa ne. Tun da ya ba da cefanen ya fita, duk wanda ya masa magana baya amsawa. In ya fara tafiya sai an tsare shi, ko kuma in ya gaji ya kwanta a gurin ya kama bacci gaba ya gaba. Da aka je aka duba a ƙofar gidan shi, an nemo mushen kada. Ai mun san kada ko? Me haƙwara wani iri wanda ake samu da cikin ruwa. Sai aka je aka nemi takarda, sai aka yi rubutu da kashi, kashi din na abin shi. Aka yi rubutu da kashi, aka hada da wani surkulle, sai aka yi laya, sai aka sa a bakin wannan kada, sai aka ɗaura bakin kada ɗin. Da aka ɗaura bakin kadan, sai aka zo aka sa a ƙofar gidansa, yana shiga yana fita shikenan. Sai da aka karya asirin tukunne dawo gida. Ai malamai da yawa suna faɗi game da abin da ya faru da mutanen Maiduguri nan. Ko? Malamai da yawa 'yan Maiduguri ma sun ce alheri ne ga Maiduguri. Saboda akwai asirin da an binne ne a kabari. Waye ne je tone? Ba wanda ne je tone. Wani ya haukace sama da shekara 40. Yana nan haukarsa, wani ya bar gida sama da shekara 30, an haɗa asirin an je an binne a kabari. Sai Allah ya kawo ruwa ya shiga makabatan ya fitar da asirin. Sai wasu daga cikin wanda suka sami irin wa'innan abubuwa ɗin sai suka dawo gida sun warke. To a ce wai me yin wannan musulmi? Me yin wannan musulmi? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. In ma kana ganin ya sa ka a gaba ne, yana maka bita da kulli. Akwai hadisin da manzon Allah karanta, Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, kulli jaran min wa azabi min khalaqika an yabrida alayya abin min aw yadaga azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha illa anta. In sharri yake bibiyan ka da shi, sharrin da ya koma kan shi. Ko Allah ya kare ka daga sharrin ba zai same ka ba. Ba sai kai masa wani kulumboto ka hauka tashi ba. Ba sai kai masa wani tsubbu ya bar gari ba. A'a, kawai bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi karantarwar manzon Allah ba mugunta a cikin shi. Amma da dama yau wai irin wa'innan malamai masu irin wa'innan ne muka ɗauke su a matsayin malamai. Malamin da baya wannan shi ba malami ba ne. Allah shi kare mu. Sai manzon Allah ya ce wa hadisul rajul imra'atahu wa hadisul mar'ati zawjaha. Da maganan da miji da yi wa matansa domin a samu matsala a zauna lafiya. Kamar yadda na faɗi a farkon gatu, duk yadda ka kai da ƙoƙarinka da son da matanka take maka da son da kake mata, akwai lokacin da za a samu damuwa. Akwai lokacin da za a samu damuwa. Samun damuwan da za a yi ɗin shi ke gwada ita ɗin mace ne. Ka yi haƙurin kuma shi ke gwada kai ɗin kai ne mijin. Amma mata ta ɓata maka rai shi kenan ka zazzage da ka mata abin da bai dace, a baka zama namijin ba. Da Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Ita ba an halicce ta daga kashin haƙarƙarinka na sama wanda ya fi kowanne karkata ɗin, a karkata take. In banda mata, wace ce za ka kawo mana tsire ta ce da ma kilishi ka so? Kuma ka ɗauka ka ce mata yau ban samu halin kilishi ba, ba ni tsirai, in ka karɓa baka bata ba, a kwana cikin ɓacin rai. In banda mata, waye dai maka wannan? Ka so mata zani mai tsada, bayan ka so mata zani mai tsada ka kawo mata, ce mai gida wannan zanin da ka za ka ce 25,000, ce kawai ai an cuccuce ka. Eh? Ko ba haka ba ne? Ta ce an cuccuce ka. Wai saboda me yasa? Ai baka ba ta kuɗin a hannunta ba, ka gwada ita mara gaskiya ce. In banda mata, waye da ce maka wannan? Sai ya sa mu ji Allah subhanahu wataala da hikimarsa, Allah da ikon shi. Da wani aya Allah ya rufe surati Ali Imran? Yan wa dai faɗa mana ayan? Ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ko? Ya ku wanda kuka imani, ku yi haƙuri. Kun ji ɗaya? Wasabiru, ku yi juriya. Warabitu, ku tsaya kyam da ƙafanku, wattaqullaha. Allah ce ku ji tsoron Allah ko? Sai Allah ya ce me? La'allakum tuflihun ko? In kun yi wa'innan da ku samu aljanna. Sai Allah ya buɗe wani sura. Suratul Nisa'i ko ba suratul Nisa'i ba? Suratul Nisa'i, saboda Allah zai buɗe magana ne akan mata, suran da zai rufe sai Allah yana ba ku haƙuri ku maza, ku yi haƙuri, zama da mata sai haƙuri. E, duk yanda ka kai da haƙurin ga mata sai ta kure ka. Eh, wallahi akwai lokacin da naje gida, mata da ta bata mu rai, bakin ciki da kuɗin da ne masallacin da rawa na kwana. Kai ga abin da ka so sai a bata maka rai. Sai ya sa manzon Allah da irin wannan ya same shi a gidan shi, saboda ba wai manzon Allah sai aminci Allah tabbata a gare shi, a'a, shi an yi masa a matsayin cewa bai kai, a'a, ya zama ishara ne gare mu, an yi ma wanda ya fi mu yi haƙuri. Ai kowanne ɗaya daga cikin mai sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Mariyatul Qibtiyya ko sai ya sha zuma a ɗakin. Aisha da Hafsa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sai Aisha suka hada baki da Hafsa, suka ce in ya fito ɗakin ki dai fara shiga, yana zuwa ki rufe bakin ki, ce wani abu ne ka sha mai wari haka ya Rasulullah? Haka aka yi da ya je ɗakin Hafsa ta faɗa, a zuma na sha ɗakin Mariya. Kai zuma dan to ya zuba saƙan zuma akan wani abu mai wari. Ce to Allah da baran sake sha ba. Manzo Allah ya fita ya je ɗakin Aisha, Aisha ita ma ta yi haka, ta ce kai kai kai, wani abu ne ga sha mai wari? Ya ce zuma ne na sha ɗakin Mariya. Manzo Allah ya ce bare sake sha. Allah ya sauko da aya na musamman, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahallallahu laka tabtagi mardati azwajika. Mu duba mu gan an yi wa manzon Allah haka, manzon Allah ya guri, to ina gani ina ga kai, ashe ishara ne zuwa gare mu. Sai sa ko da mutum ya zo ya kawo maka karan matansa tana kaza tana kaza, cewa ne ka yi haƙuri. Kowane gida haƙuri ake, naka ma mai sauƙi ne. Wallahi in ka ce masa ya je ya sake ta, yana sake ta, to bai da wani abokin gaba sai kai. Wannan shine maganar gaskiya, ko kai ne uban yan kuwa. Sai sa manzo Allah ya ce in ɗaya daga cikin ku ya gone yana dukan matansa, kada tambaye shi don me yasa. Ko kai ne kaga mijin yanka yana dukanta, ka je ka yi sallama, ka ji gida ya rikici, ana ta rikici, ka ce assalamu alaikum sai an jima. In magana ya zo gabanka, ka yi sulhu. Kar ka ce an gaya maka ita jaka ne, ba ni son ka na. A sai ta koma gida kuma tana ce masa to ka gani ashe kai ne baka da gaskiya, tana masa abin da bai dace ba. Kaga gobe kuma sai a sake ta, ta sake zuwa wani gida ma a sake sake ta, sai ta zama kullun tana hanya tsakanin gidan miji da gidansu. Amma ka ja bakin ka kai shiru. In magana ya zo gabanka, ka yi sulhu. In bai zo gabanka ba, ja bakin ka kai shiru. Amma kana faɗan maganan da ba shi ba ne yana sake yan nan, to yanzu ta gaji da zama, ba ta samu wani wanda yake son ta da aure, wace babana ne ya kashe mun aure, dan matsala dan kaɗan ya gagara hakura. Ta tsakanin mace da miji ba sai Allah ba. To duk irin wa'annan abubuwa muna kawo ne a babin misali.
Iyalinka tana ɓata maka rai, na wani ma tana ɓata maka rai, na kowa ma tana ɓata masa rai, a yi haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri, ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sai manzo Allah sai ce wa hadisul mar'ati zawjaha, da maganan da mata za ta yi wa mijinta na kwantar masa da hankali, na faɗa masa abin da ya dace, na jan hankalinsa ya aikin alkhairi. Saboda duk yadda ka ga mace ita ne sitiyarin mijinta, sai yadda ta juya, musamman mai mata ɗaya. Musamman mai mata ɗaya, in kana son ka gan shi a burkice, ka ga ya fito hankalinsa a tashi, to matansa ɗaya ne. Allah ya sa mu dace. Na'am. Ashar mala ya ce shari sabaka lana annal kasba Muharram, ya gabata bayani cewa ƙarya haramun ne, wa anna minkum ma huwa kabiratu min al-kaba'ir dhunubi kal kasbi ala Allah wa rasuli. A cikin ƙarya akwai wanda babban laifi ne kaman ƙarya ma Allah ko manzon Allah. Zakara al mu'allaf fi hadha al bab, mawallafin littafi ya ambata a cikin wannan babi annal kadhiba yajuzu ahyanan, ƙarya ya halasta a wani lokaci idza kana maslahatul kabiratul azima, in maslahan tana da girma sosai, wa annahu qad yajibu al kadhib, ƙarya ma da ya zama wajibi idza kana fi daf'ul mudarra, idan da a tunkuɗa wani abin da yake cuta wa zulmi ko wani zalunci. Misali zalika fi daf'ul mudarra wa zulm, misali haka shine tunkuɗa wani abin da zai cutar da al'umma ko wani zaluncin wani. Anna yakuna shakhsan zalimin yuridu an yaqtula shakhsan ma'suman, cewa misali wani mutum ne azzalimi yana nufin ya kashe wani mutumin da jininsa bai halarsa a zuba, fa yattafa hadha shakhsul ma'sum an zalim, sai ka ɓoye wannan mutumin da jininsa bai halarsa ba a zubar ga mutumin azzalimi, wa anta ta'lamu makano, alhali kai ka san abin da ya faru. Fa sa'alaka hadha zalim, sai misali wannan azzalimin ya tambaye ka, allazi yuridu qatlahu bi ghairi haqqin, wanda yake son ya kashe shi ba tare da haƙƙi ba, aina fulan, ina wani, hal fulanin fi haza, shin wani yana gurin nan ko yana guri kaza? Fa da sai ka ce la, a a, laysa fulanin fi haza, ba wani a nan, wa anta tadri annahu fi, kai kuma ka san cewa yana gurin. Fa haza la ba'sa bihi bal huwa wajibun. Malai ce babu laifi, yin hakan ma ya zama wajibi ne, in qazal ma'sum min halaka, saboda ka tsamar da wanda bai halasta a zubar da jininsa ba daga halaka. Fa in qazal ma'sum min halaka wajibun, sannan kuma tsame wanda aka tsara jininsa daga halaka wajibi ne. Mala ya ce wa ma la yatimmul wajibu illa bi fa wajibun, duk abin da wajibi ne ba zai cika ba sai an aikata, to aikata wannan abin ma wajibi ne. Ina ga shine hadisi na ƙarshe a babin ko? Sai babi na 262, babul haddu ala tasbit bima fima yaquluhu wa yakihi. Babin da malam zai karantar da mu zaburantarwa da mutum da aka yi ya tabbatar da maganan da aka faɗa masa da kuma wanda zai ba su labari ya tabbatar da maganan. Ba kawai daga jin magana za ka tabbatar ba. Ina ba da musamman a lokacin yanzu social media da ga labari kaza an watsa mun kuma ƙarya ne. Ina ba da mota da a watsa labarin domin a ɗaga hankalin mutane, a gwada maka ai ga wani na an kashe shi, amma an harbe shi da bindiga, amma hulan kansa bai faɗi ba. Ko da an kashe shi, amma a ƙirƙiri irin wannan abubuwan da babu tabbas, a kawo hoto irin nashi a sa a yi harbi domin a ɗaga hankali ma wasu. Ko da an kashe shi ne, da ka ga hankali bai tashi ba kamar yadda da a gwada hotonsa, a gwada an harbe shi a kai, kaga wannan hankali zai tashi. To duk wanda ya irin wannan ya ɗaga ma wasu hankali aka zubar da jinin da bai dace ba, laifin wannan zubar da jini yana kan shi. Ko kuma kaga wani ya ga an yi wani hatsari, kawai sai ya tura social media ce a guri kaza ga kabila kaza sun tsare ana kaza ana kaza domin ya tada hankalin mutane. Wannan haramun ne. Ko labari ne, idan mutum baya da tabbas akan labarin, kar ya faɗa. Abinda wannan babu ke zai karanta da mu, malai ce qala Allah ta'ala, Allah madauke ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kar ka faɗi ko ka dogara akan abin da baka da ilimi. Allah ce inna sam'a, abin da ka ji, wal basara, da abin da ka gani, wal fu'ada, da abin da zuciyanka ya kulle na aqida. Allah ce kullu ulaika kana anhu mas'ula, dukkan su ranar tashi alkiyama sai Allah ya tambaye ka. Ka ji kiɗa ne, Allah zai tambaye ka. Ka karanta alkur'ani ne zaka samu lada. Ka ji alkur'ani ne zaka samu lada. Ka ji abubuwan da haramun ne, Allah zai tambaye ka ranar tashi alkiyama. Zaka ka kiyaye abin da kake ji. Wannan waya ba an ba mu ne mu abin da muka ga dama ba, mu kalli abin da muke so. A'a, in mun kalli haramun, ranar tashi alkiyama Allah zai tambaye mu. Allah subhanahu wataala ce wal basara, haka abin da ka gani, kaga abin da bai halasta gani ba, Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Abin da ka kudurta a cikin zuciyarka ya zama ka aqida, kamar yan aqidan Qur'ani zalla, ran tashi alkiyama in sun mutu ba su tuba sai Allah ya tambaye su. Allah ne ya ce muku abi alqur'ani banda maganganun manzon Allah? Ba wai Allah bai san da dai ajiye su ba ne su mutu da wannan gida, amma adalci irin na Allah, Allah ya tabbatar musu da hujja su faɗa da kansu. Kamar yadda Allah ya san Annabi Isa bai yadda abauta mushi ba, amma Allah zai tambaye shi, anta qulta lin nasi takazuni wa ummi ilahin min dunillah. Me annabi zai ce? In kunta qultuhu faqad alimta. In na faɗi Allah ka sani, ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ke cikin ranka ba, kai ne masanin gaibi. Allah zai ce a ranan ne masu gaskiya, a ranan ne masu gaskiya gaskiyansu yake amfanar da su. To daga ka yi ƙoƙari duk abin da zaka bari ka bari gaskiya, sai dai ƙaryan da ya halasta wanda mun karanta a baya. A wani ayan Allah subhanahu wataala ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani maganar da mutum zai faɗi face mala'ikun da suke tare da shi sun rubuta shi ranar tashi alkiyama. Allah kuma zai ce ikra kitabuka, karanta littafinka da kanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya da ka yi sabi makanka. To da ka duk abin da zaka faɗi ka san abin da zaka faɗi. In abin da zaka faɗi ba alkhairi ba ne, kar ka faɗi. In abin da zaka faɗi dai iya zamowa damuwa ma al'umma, ka ja bakin ka yi shiru. Kar ka jawo a zubar da jinin wasu, alhali kuma ƙarya. Duk jinin da aka zubar ranar tashi alkiyama sai sun ci kuma wuya ga sun kai ga gaban Allah. Ce ya Allah ka tambaye shi me muka masa ya kashe mu. Sai hadisi na farko a cikin babin, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, Abdurrahman bin Sakrin radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi ƙara masa yadda, ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, an annabi Muhammad tsaya mici Allah tabbata gare shi ya ce kafa bil mar'i kadiban, ya isa mutum ya zama maƙaryaci, ayyu hadisa bi kulli ma sami'a, ya faɗi duk abin da ya ji, duk abin da ya ji ya faɗa. Wannan abun daidai ne ko ba daidai ba kawai zai faɗa. Lallai mutum in ya zama haka, manzo Allah ya ce ya zama cikakken maƙaryaci. In ka ji magana ka tabbatar, shin wannan magana din haka yake ko ba haka ba? Ko da haka ne ka san yaɗa shi ne zama damuwa ma al'umma, to yanzu ka ja bakin ka yi shiru. Ba kowane magana ba ne ko da ya faru da ka faɗi. Ina fatan mun fahimta. Domin akwai abin da ya faru in ka faɗa dai iya zama wani damuwa kuma na daban, da a ƙara damuwa kan damuwa, to sai ka ja bakin ka kai shiru. Musamman wannan zamani da ya zama social media, da ga wani dai cartoon ɗin wani ana marin shi, wani ana kaza, wani ana kaza. Kai abun ma ba ya zama har ga malamai ma ba, da ga ana editing ɗin maganganun malamai, sai a cusa wani magana ko a sa hoton malami a je yana faɗin wani maganganun da bai dace ba. Kaga duk mutumin da ya haka kuma ranar tashin alkiyama sai sun yi shari'a da wannan a gaban Allah wanda ya mushi. Sai hadisi na biyu, wa an Samurah bin Jundub radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Samurah dan Jundub, Allah shi kara masa yadda, ya ce ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ce man hadasa anni bi hadisin, duk wani wanda ya faɗi wani magana ya danganta zuwa gare ni, Wayara annahu kazibun, na gano kuma ya tabbatar da wannan maganan ƙarya ne. Manzo Allah ce fawadul kazzabin, yana daga cikin maƙaryata. Ka ce manzon Allah ya faɗi, alali bai faɗi ba. Wani hadisin manzon Allah ya ce kazibi alayya laysa ka kazibin ala ahadin. Kayi ƙarya ka danganta zuwa ga manzon Allah cewa manzon Allah ne ya faɗi, to ba kaman ka yi ƙarya ma daidai ko al'umma ba ne. Manzon Allah ce duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to ya janadi makomansa wuta. Haka manzon Allah a wani hadisi ya ce duk wanda ya faɗi game da Alkur'ani da ra'ayinsa, to ya tanadi makomansa wuta. Ka ce Allah ya ce, alhali Allah bai ce ba. Ai mun sha buga misali kamar yadda Bahaushe yake cewa Allah ce tashin taimake ka, a ina? A ina gurgu da yake zaune shi ba bai tashi ba, wanda yake kwance asibiti da bai tashi ba, bai ma san yadda yake ba, shi Allah ba taimakon shi. A Allah da taimakon shi. Me yasa ka danganta magana ma Allah alhali ba Allah ba ne ya ce? Me yasa ka danganta magana wa manzon Allah alhali ba manzon Allah ba ne ya ce? To duk mutumin da yake haka, manzon Allah ce daga cikin ɗaya daga cikin makaryata. Sai hadisi ne ko an Asma radiyallahu ta'ala anha, an karɓo hadisi daga gurin Asma, Allah shi ƙara mata yadda, ta ce anna imra'atan qalat, wata mace ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna li darratun, ina da abokiyar zama, fa hal alayhi junahun, shin akwai laifi in tashabbaha min zawji garal ladhi yu'tini, in na gwada mata na koshi da abin da mijina bai bani ba, na gwada mijin ne ya bani, akwai laifi? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce al mutashabbihu biman lam yuta, duk mutumin da yake gwada koshi da abin da ba a bashi ba, kalla bisu saubi zur, kamar mutumin da yake sanya dubabi ne na ƙarya. Ai mata irin wannan suna da, ai ko kwanaki mun kawo misalin wata mace, ita duk ranar kwanan ɗakinta ma kicin da ita take shi ne sai ta tsefe kanta. In ta tsefe kanta misali da kamar ƙarfe 6, ta gyara kanta ta wanke, dama ta iya kitso makanta, sai ta kalli madubi tana ƙarfe 10 dare za ta fara kitson makanta. Za ta wace lafiya kuwa muka ga ke kitso makanki, wa miki kitso? Da ta ce shine. Sai ita ma uwar gidan ita ma sai ta ranar kwanan ɗaki da ita ma ta tsefe kanta. Miji yana cikin ɗakin da ta ce ka yi mun kitso, ni kuma miki kitso wance ba kai kake ma wance ba? A'a, ba nake mata ba, kaza kaza kaza. Ta ce ina. To manzo Allah ce masu irin wannan kamar masu kirgan ƙarya ne. Ai akwai hadisin da manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi yana kishin gide, manzo Allah yana faɗan manyan laifuffuka da manzo Allah zai faɗi ɗaya daga cikin manyan laifi ne, sai da manzo Allah ya zana ce ala qaulu zur wa shahadatu zur, shine maganan ƙarya da ba da shaida na ƙarya. Ana samun irin wannan makirci a gurin mataye da wata macen kuma ita kuma duk ranar kwanan ɗakin da ita kuma ita uwar gida ne, da sa yaranta su ɗaba mata takardar tsire. In miji ya fita daga ɗakin ta ya ce mata wanta gabe, ta ce akwai ƙoshin jiya, sai da sharo ta shara sai aka takardar tsire. Me kake tunanin shi ma idan misali ya je wancan ɗakin da ta buƙaci ya kawo mana tsiren ko? Duk irin wannan makirce makirce, duk wanda yake mu'amala da mata za ka ga irin wa'annan makirce makirce, sai ga mai gida ma bai san abin da yake faruwa ba, gida ya kama wuta. To duk matan da suke wannan, ranar tashin alkiyama wallahi sai Allah ya tambaye ta, sai Allah ya tambaye ta wani abin da sa mai gida ma bai sani ba, amma abubuwan da yake faruwa ya yawa mai gida ma sai daga ƙarshe da ya sani. Wata mata makira, mijin ya fita ya gama kwanansa, ashe ta ɗauki fayil ɗinsa na wajen aiki ta ɓoye. Sai ya dawo nan inin abokiyar zamanta ne, sai ya dawo, da ya dawo ya ce wance da Allah na son ki min izini, da Allah bari shiga ɗakin wancan mana ɗauki fayil ɗina. Sai ta ce ka tura ta mana ta ɗauko maka kamar da kwatance. Ashe ta ɓoye, ta shiga ta yi lalibe lalibe na ƙarya, bata gani, ta ce masa bata gani ba. Sai ta ƙwargen ta ce ba komai ka shiga. Ita kuma da ke ta sa abu da ta ƙulla, da ta shiga ɗaki kafin ta ɗauki fayil, ta juma ta juma tana bincike, tana tashi bincike. Kawai shi kenan da ta bashi fayilin da ya fita, kawai sai na fito da Da zani iya ƙirjinta ba riga. Sai ta zo cikin mata ɗin tana miƙa, sai ta ɗauki guda ta je ta yi wanka na ƙarya. Ya kafin ya da uwar gidan nan yana ce assalamu alaikum, ta ci kuma wuyansa. Ta ce rashin adalcin kama ya kai haka? Ya ce na me? Ya ce ba wani maganan da za ka faɗa min, gashi kaza gashi kaza. Ce to ni da ban yi wanka ba. Ta ce wani ma'aikata ne ba bayan gida. Kaga irin wa'annan matsaloli yana faruwa a gurin mata, su mata ji tsoron Allah. In kika hada gurin da aka samu damuwa, to ranar tashi alkiyama sai Allah ya tambaye ki. Allah ya sa mu dace. Malaci almutashabbu huwa alladhi yusiru shabi, ita ce wanda take gwada koshi, walaysa bish'an ba bishab'an, bata koshi ba. Wa ma'anaha annahu yusiru annahu hasala lahu alfadila, tana gwada cewa wani abu ya faru da ita, walaysa da hasila, kun bai faru da ita ba. Wala bisil saubi zur, ai zi zurum ma'abuciya ƙarya. Wa huwa alladhi yazuru ala nas, wanda yake ƙarya wa mutane, bi an yatarra bi zi ahli zuhdi, ya gwada wa mutane shi mai tsoron Allah ne, au ilmin ko malami ne, au suratun ko ne mai matsayi, liyaktar bihin nas, don mutane su rudu da shi, dai sa kaya ka gan shi kamar mutumin kirki, amma yanzu wani mu'amala yana hada ku, daman yana so kawai ya tamne ya kama ka, yana kama ka shikenan. Kuma ana sa maka da yawa da ga wani yanzu a shekarun baya ko wani bawan Allah da ya zo nan gurin ya fara makaratu a gurina, muna karatu da shi, muna karatu da shi, muna karatu da shi, yana gwada kaman bawan Allah ne ga ƴan uwansa ko muna tare da shi. Wallahi da ya fakaice da shi mai tsoron Allah ne, bayan ya tafi ya bar mu, ni ma ya karɓo sai littattafai na. Kawai sai wani ya ce ai ya karɓi kaza na shi, ai wanda ya karɓi kaza, muka ce ya za ka yi ka bashi baka zo ka tambaye mu ba. To ana samu haka, mutum sai ya siffanta da siffan addini amma yana so ya zalunci al'umma. To azaban wannan a gurin Allah ba ƙaramin azaba ba ne. E, ya siffanta da siffan addini dan ya cuci mutane, to a gurin Allah azaban wannan azaba ne na musamman. Malai ce wakila gairi zalika, wasu malamai sun faɗi haka, wallah sabana haka, wallahu ta'ala a'lam, Allah ne muka bar masa. Ina ga wannan shi hadisi na ƙarshe ko a nan da mu tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan shi. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kada mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mu. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد شر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.